يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna yi wa jama'a barka da zuwa a wannan fili namu na ƙira'at da Ahlul Qur'an TV suke yaɗawa. Kuma kamar dai kullum, yau ma muna tare da ɗan uwanmu Dr. Gwani Yahuza Hussein. Dr. barka da zuwa.
Dr. Gwani, barka dai.
Kuma muna tare da ‘yar uwanmu Gwana Zainab Tanimu. To kafin mu ci gaba, wannan rana ta Asabar 14 ga watan 5, hijira ta 2022, wanda ya dace da Shawwal 13 ga watan Shawwal, hijira ta 1443. To kafin mu fara bayani, za mu kira ‘yar uwanmu Gwana Zainab ta karanta mana abin da ya sauƙaƙa daga cikin wannan izu da za mu yau, shine izu na 5, a izin Tilkar Rusulu. A Gwana, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتابه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ألف لام ميم.
To a Gwana, mun gode da wannan karatu da aka yi mana.
To a cikin wannan izin, abu na farko da za mu yi magana da shi dangane da ƙira'ar Hamza shine abin da ya shafi ya atil idafa. Hamza ya kaɗaita a waɗansu wurare a cikin Alƙur'ani inda baya buɗe ta, yana mata iskani. To wannan ya zo inda ake cewa idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit. To Imam Hamza zai karanta shi da idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit. To akan wannan ne mai Shaɗibiya a cikin kasidarsa yake cewa: wa fil lami litta'rifi arba'u ashratin fa iskanuha fashin wa ahadiya fi ula. Wato a cikin wannan la muta'arif, kun ga ya zo allazi, ya zo da la muta'arif. To wuri 14 Hamza shi a iskani yake yi. To za mu kawo waɗannan wurare tun a wannan darasi. Na farko dai shine wannan ɗin da kuka gani gashi nan a Baƙara, rabbil ladhi yuhyi wa yumit. To bari mu kawo ragowar baitukan guda uku waɗanda suka haɗa waɗannan wurare 14 da za mu faɗa. Akwai wurare da ya yi tarayya da waɗansu ƙari'ai ko rawuye, akwai kuma wuraren da shi kaɗai yake ɓanta. In kun lura a baitin da na karanta, ya ce fa iskanuha fashin, fa'un ɗin ramzi ne na Hamza, saboda haka yana yin iskani a wajen nan guda 14. Wa ahadiya fi ula, amma a kalmar ahadi zalimi a cikin wannan sura ta Baƙara, wanda shine wuri na farko kafin wannan na biyu, to fa'un ɗin kamar da ku sani ramzin ɗin Hamza ne, ainun kuma ramzi ne na Hafsu. To su kaɗai ne suke yin iskani akan ahadiyar zalimin. Fa'un ɗin kamar da ku sani ramzin ɗin Hamza ne, ainun kuma ramzi ne na Hafsu. To ragowar baitocin shine yake cewa: wa qul ibadi kana shar'an wa fi nida hima sha ayatihi kama faha manzila wa khamsa ibadi ud wa ahadi aradani wa rabbi alladhi atani ayati alhula wa ahlakani minha wa fi sada masani ma al-anbiya rabbi fil arabi kammala. To anan abin da mai Shaɗibiya yake ce mana, a cikin Alƙur'ani duk inda ya kuka ga an zo da ƙulli ibadi, to wannan waɗanda suke yin iskanin ya ɗin su uku ne. Ya ce kana shar'an, a kafin ramzi ne na Ibn Amir, shinin kuma Hamza da Kisa'i. To su ƙulli ibadi suke karanta shi, kamar yadda ya zo na farko: wa qul ibadi alladhina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal, cikin Surat Ibrahim. To wannan su uku ɗin nan a qul ibadi alladhina suka karanta shi. To wannan shine na farko abin da ya faɗa. Sai ce kuma wa fin nida hima sha'a. To idan kuma ya zama kira ake yi, ya ibadi ko kuma ƙul ya ibadi, ya zama annida kira ne, To waɗanda suke yin iskanin ya'un a nan ma har ilawu ƙara'ai guda uku ne, amma a nan Hamza da Kisa'i ne maimakon da Ibn Amir, sai zama kuma hima, ha'un ɗin ramzi ne na Abu Amr. To su ne suke karanta shi wannan wuri da iskanin ya'u ɗin. To har ila yau za mu ɗauki wuraren da aka yi wannan kira, gurare guda biyu ne. Akwai na farko a Suratul Ankabut, ya ibadin ladina amanu inna ardi wasi'a. To saboda haka su uku ɗin nan da na faɗa, Abu Amr, Hamza da Kisa'i, ya ibadin ladina amanu za su karanta shi. To sai kuma a cikin Suratul Sad, qul ya ibadin ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. To waɗannan wurare guda biyu su ne wuraren nida da waɗannan makaranta su uku suka yi iskanin ya'u ɗin. To sai kuma kamar na gaba da yake cewa ayati kama faha manzila. To a nan ayati kama faha, Kisa'i ya fita daga cikinsu, ya fita daga cikin Ibn Amir da Hamza da Kisa'i da muke gani a nan, su biyu ne kawai. Ibn Amir kama, kafin ramzi na Ibn Amir, da kuma faha, faha faɗin ramzi ne na wanda yake ƙare Ummu Hamza. To ayati ɗin nan a cikin Suratul Araf ne, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ard. To a nan sa'asrifu an ayati alladhina, haka Ibn Amir da Hamza su karanta. To wannan shine wuri na huɗu. To banda wannan, to sai kuma baiti da na karanta na gaba da yake cewa wa hamsa ibadi udud, wurare guda biyar da izo da ibadi, Hamza iskani yake musu gaba ɗaya. Waɗannan wurare sun hada da na Surat Ibrahim, kamar inda na gaya muku akwai wanda yake ya yi tarayya da waɗansu mun faɗa. Daga nan har mu gama, banda waɗannan zai zama shi kaɗai ya kaɗaita a yin iskani akan waɗannan. Amma wannan ya yi tarayya kamar inda muka nuna da Ibn Amir da kuma Kisa'i, shine na Surat Ibrahim. Sai kuma na biyu, wannan ya zo 3 annal arda yarithuha ibadi salihun. To a nan shi ma yana yin iskanin ya'un, wannan cikin Suratul Anbiya. To sai na uku wanda shi ma mun faɗa, ya ibadin ladina amanu inna ardi wasi'a. To kun ga dama mun faɗi waɗanda ya yi tarayya da su. To wannan shine wuri na uku a Suratul Ankabut. To sai na huɗu, wa qalilun min ibadi shukur. To haka ya karanta ba tare da ya buɗe ya'un ɗin ba. To sai na wannan ita ce sura ta 34 a cikin Alkur'ani, aya ta 13. Sai kuma na ƙarshe, kulli ibadin ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, wanda dama mun kawo misalinsa a cikin Suratu Sad inda ya yi tarayya da Abu Amr da Kisa'i. To waɗannan su ne wurare biyar da kalmar ibadi ta zo wanda da ya ta idafa, wanda yake ya yi mata iskani Kuma ya yi tarayya da waɗansu makaranta a kanta. To sai kuma a baiti na gaba inda yake cewa mun yi wa hamsa ibadi udud wa ahadi aradani ahadi zalimin mun yi aradani wa rabbi alladhi atani ayati al-hula. To a nan wanda yake abu na shida kenan da za mu tafi shine a baiti na gaba da yake cewa wa ahlakani minha wa fi sada masani. To a dai cikin Suratul Mulk, in ahlakani Allahu, to yayi iskanin yaɗin in ahlakani Allahu yake karantawa. Sai kuma masani bur a cikin Anbiya, da kuma shine na 11, da kuma masani shaitan a cikin Sad na 13, da kuma harrama rabbil fawahisha a cikin Araf na 14. To na shida zuwa na 10 wanda su ne a cikin baitinsa na ahadi da aradani da rabbi da atani. Ahadin zalimin a cikin Suratul Baqara na shida, in aradani Allahu bi durrin a cikin Zumar shine na bakwai, rabbil ladhi yuhyi wa yumit a cikin Baqara ɗin nan shine na takwas, atanil kitaba a cikin Maryam shine na tara, sa asrifu an ayatil ladhina wanda yake a cikin Araf. To don haka waɗannan su ne na 10 na cikin Suratul Mulk, na 11 Anbiya mun faɗa, na 12 Sad, na 13 a Araf, na 14. To waɗannan su ne wurare 14 da Hamza yake iskanin ya atul idafa da ta zo a waɗannan wurare. To duk da dai ba mu zo kan kalmar ma'i ba, amma akwai wurare guda tara da wannan kalma ta zo a cikin Alkur'ani, wanda ita ma dukkanta guda tara ɗin nan Hamza iskani yake yi. Mai Shaɗibiya yana cewa: أرهطي سما مولا ومالي سما لواء لعلي سما كفؤا وإي نفر العلا إماد وتهة لم لإندي حسنه إلى دري بالخلف وافق موهلا. To a wannan baitin shi ya kawo hukuncin yi wa ya ta idafa cikin ma'i iskani ko kuma a buɗe ta, kuma ya faɗi waɗanda suka buɗe ta ɗin. A cikin Surat Hud, a rahaɗi a azu. To waɗanda suke karantawa da a rahaɗiya a azu su ne sama da ifaɗa Nafi'u da Ibn Kathir da Abu Amr, sai kuma Ibn Zakwan maulan, mimun ramzi ne na Ibn Zakwan. Wa mali samaliwa wa mali la a'budu, wato waɗanda suke karanta wa maliya har ila dai sama ɗinnan su uku, sai kuma Hisham mai ramzin lamun a ƙari'in Ibn Amir. Haka shi ma Ibn Zakwan ƙari'in Ibn Amir ne. To sai la'alli sama kufu'an, har ila yau a nan sama dai sun kuma zuwa a duk guda ukun nan. Kuma mun ga a rahaɗi da mali rawuyansu guda biyu sun rabu amma sun zo a ciki. To a nan gaba ɗayansu da Hisham da Ibn Zakwan sun haɗu da Nafi'u da Abu Amr da Ibn Kathir wajen buɗeyar da take a la'alliya.
To sai kuma ice ma'i nafarul ula, waɗanda suka buɗe yaɗin ma'i su ne Nafar da Nafi'u da Imadun. Imadun ainun ɗin ramzi ne na Hafsu, al'ula alif ramzi ne na Nafi'u, Nafar kuma wato Ibn Amir da Abu Amr da Ibn Kafir. To waɗannan su ne suka karanta wannan kalma da ma'iya. To a nan za mu kawo a wurare guda tara ɗin da wannan kalma ta zo. Akwai a cikin Suratul Araf, ma'i bani Isra'il. Sannan kuma a cikin Suratul Tauba muna da ma'i aduwa. Sannan kuma a cikin Suratul Kahfi akwai guda uku, ma'i sabra. Sannan a cikin Suratul Anbiya, dhikru man ma'i. Sannan kuma na bakwai da na takwas sun zo a cikin Suratul Shu'ara, inna ma'i rabbi. Sannan kuma akwai wa man ma'i minal mu'minin. A cikin Suratul Qasas kuma ma'i rid an yusaddiquni ko yusaddiqini a cikin Suratul Qasas. To wannan su ne wuraren da Hamza duk iskani yewa yaɗin. To wannan shine ƙarshen bayani da za mu bayar. Akwai 'yan waɗansu wurare na ya'atul idafa ɗin mu yi a darasi na gaba, ko kuma mun zo kansu a cikin surorinsu sai mu yi bayani. To abu na biyu da izo bayan wannan da yake da bambancin ƙira'a tsakanin Hafsu da Hamza shine akwai ya tasanna da kuma ƙala a'lam. To amma kafin wannan ina son ce a cikin wannan baiti da mai Shaɗibiya ya kawo na arhaɗi da muka yi bayani, na taɓa jin ɗaya daga cikin malamanmu na ƙira'at, Malam Muhammad Nasir, ya yi bayani inda ya yaba wa mai Shaɗibiya wajen hikimar da Allah ya bashi ta wato kawo misalai ko kuma kawo waɗansu kalmomi a cikin baiti da za su sa waƙen ya yi wato ya ba mutum sha'awa. In kun lura a wannan baiti da ya ce a rahaɗi sama maulan wa mali samaliwa la'alli sama kufu'an ma'i na farul ula, ya maimaita sama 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 har guda uku. To a wannan ma a wannan wuri, kamar yadda kullum nake cewa, mukan yi ƙoƙari mu ga in za mu iya canja baitin ya dace da wani abu da muke so. To sai na ga cewa ai nafarul ula ɗin ma za mu iya sa sama a ciki. Me nafarul ula? Ai sama ne da kuma Ibn Amir da Nafi'u da Ibn Kathir da Abu Amr da Ibn Amir da kuma Imadun ainun ɗinnan da Hafs.
To su ne waɗanda suke sun buɗe a kalmar ma'i ɗin nan. To saboda haka shine a nan nake cewa a rahaɗi sama maulan wa mali sama liwa la'alli sama kufu'an ma'i sama kula imadun wata hatan namli indi ya husnuhu ila durrihi bil khulfi wa faqa muhila. To banda wannan, saboda haka abu na biyu da yake akwai shine wanda na ce kalmomi ne guda biyu da izo a cikin baiti guda ɗaya da mai Shaɗibiya ya kawo. Ya tasanna ƙwala, in za a wuce ana shafe ha'un ɗin. Hamza da Kisa'i in za su wuce, in za a tsaya ta sanna, to sai kuma a tashi. Amma ya ce wa bil wasli qala alam ma al jazmi shafi'un wa sirhun nadammu sad bil kasri fusila. To wannan baitin yana kan abin da za mu magana, amma baitin da muke so mu magana akan shine wanda yake cewa wasil ya tasanna dunaha in shamardala. To saboda haka shamardala shinun Hamza da Kisa'i in za su yi wasu da za su wuce, to suna shafe ha'un ɗin. To sai kuma abu na uku, mun yi rabbin ladhi, mun yi ya tasanna, sannan kuma yanzu za mu tafi ƙala a'lam. To shi ma ya ce mana wa bil wasli, in za a wuce ƙala alam sai ka shafe alhamza ɗin, sai zama ƙala alam. Haka Hamza da Kisa'i aljazmi sai a ɗaure ta, ba za a ce ƙala alamu ba, ƙala alam. Mai yiwa gwani zai mana bayani, ƙila abu ne na wato ya danganta ga ko ana maganar fi'ili ne, mudari'i ne ko amr. Mai yiwa gwani zai mana bayanin a bambancin ƙala alamu da ƙala alam. Sai kuma ice wasirhun na dammu sadi bil kasri fusila. To can shafi'un shinun shine ramzin Hamza da Kisa'i a wajen ƙala alam su biyu. To kuma wa surhunna da damma yake, duk makaranta suke karantawa a ɗariƙar Shaɗibiya. To amma shi Hamza sai masa kasara. To shine mai Shaɗibiya ya ce to wasirhunna dammu sadi, damma da take akan sadin ɗin sadun, to sai fussila fa'un ɗin Hamza bil kasri, sai yi karanta da kasra. To amma in an tafi ɗariƙa 10, in an tafi ɗayi ba, Abu Jafar da Khalaful Ashir da Ruwais wanda yake ɗaya daga cikin rawan Yaqub, su ma duk da kasra suka karanta a wannan kalma. To sai abu na biyar, birabuwa. Haka Hafsu ya karanta. To ba ma Hafsu kaɗai ba, Asim ne da Ibn Amir. Saboda haka da Shu'ba da Hafsu da kuma Hisham da Ibn Zakwan duka da fataha suka karanta rubuwa. A rago kuma sun karanta shi da damma. To shine mai Shaɗibi ake cewa wa fi rabwatin fil mu'minina wa hahuna ala fatihi dhammin ra'i nabbahatu kuffila. A cikin wannan sura da kuma suratul mu'minun, a nabbahatu kuffila, nunun Asim, kafun Ibn Amir, ala fatihi dhammin ra'i, sun wa raɗin da take da dhamma fataha. To a cikin wannan surori da wannan sura da kuma suratul mu'minun. To saboda haka wannan ya nuna mana cewa a cikin Kufawa Hamza da Kisa'i sun karanta da damma kenan. Sannan kuma duka Ahlus Sama, ma'ana Sama da Nafi'u da Ibn Kathir da Abu Amr duka sun karanta da rubuwatin. To saboda haka makaranta biyar da damma, makaranta biyu kuma da fatha. To sai abu na shida, ni'imma ya'idukum. Hamza da Kisa'i da Ibn Amir nan su da suka tashi sun karanta da fataha, kamar inda yake cewa na'imma ma'an fin nuni fatuhun kama shafa. Kama shafa, Ibn Amir, kafun shinu, Hamza da Kisa'i sun karanta shi da na'imma. A ragowar kuma makarantan har ila yau dai zai zama Sama, dukkansu da Nafi'u da Ibn Amir, Nafi'u da Abu Amr da Ibn Kathir sun karanta da kisra, ni'imma. To saboda haka a nan mun ga cewa waɗanda kawai suka karanta shi da fata su uku ne. Saboda haka waɗanda suka karanta shi da kisra su suka fi yawa, ya zama su ne su huɗu. To wannan kenan. Da Asim da Sama, da Asim da Sama sun karanta da kisra, sannan kuma Hamza da Kisa'i da Ibn Amir sun karanta da fata. To sai mu tafi, akwai kuma hukunci na gaba, na bakwai da na takwas a dai cikin wannan ayar. Yukaffiru, to akwai waɗanda suka karanta shi da nunun, nukaffiru. To kun ga an samu ƙira'a biyu. To kuma akwai waɗanda suka yi wa raɗin jazma, nukaffir. Saboda haka muna da ƙira'a guda uku. Mai Shaɗibiya yana cewa wa ya wa nukaffir an kiramin wa jazmuhu ata shafiyan wal ghairu bir raf'i wukila. To kun ga hukunci uku. Ya ta nukaffir an kiramin, saboda haka Hafsu da Ibn Amir su ne kaɗai suka karanta kalmar da ya, yukaffiru, amma duk ragowar makarantan sun karanta da nun. To sai kuma ya ce wa jazmuhu, to kuma a ɗaure ra'un ɗin. To kuma dama duk waɗanda suka karanta da ya su dama ba su ɗaure raɗin ba, a ta shafiyan. Saboda haka a ta alif ɗin nan ramzi ne na Nafi'u, shinun Hamza da Kisa'i, su ne suka karanta shi nukaffir, sun kaɗaita su uku wajen karanta wannan kalma a haka. Aha, sai ce kuma wa gairu wal gairu bin raf'i wukila, amma duk ragowar ko da ya suka karanta ko da nunun suka karanta, to bin raf'i, da raf'a suka karanta. Saboda haka ga muna da kashi uku kenan a wannan ƙira'a. Kashi na farko wanda ike sun karanta shi da yukaffiru, su ne an kiramin, Hafsu da Ibn Amir. Sai kashi na biyu wanda suka karanta shi da nukaffiru, su ne suka karanta da nunun da kuma yi wa ra'un ɗin rafa'a. To wannan ya hada da Shu'uba da Abu Amr da Ibn Kathir, wato Shu'uba da Haƙƙun kenan.
Sai kuma na ƙarshe, kashi na ƙarshe sune wanda suka karanta shi da yi wa raɗin jazma, nukaffir, su kuma su uku. Waɗannan su ne Nafi'u da Hamza da Kisa'i. To sai kuma farsh na tara, fa'adinu, fa'adinu da fa'adinu. Mai shaɗu yana cewa wa qul fa'adinu bil maddi wal kasri fi safa. Ma'ana kalmar fa'adinu a nan ma ƙila gwani zai mana bayani fa'adinu da fa'adinu. Mai shaɗibiya yana cewa da fi safa, wato da Hamza da Shu'uba, to sun karanta da yin madda a wannan kalma fa'adinu, sannan kuma zalun ɗin, za'un ɗin sun masa kisra. To sai kuma abu na 10 shine kalmar tasaddaqu, wanda Asim ya karanta wannan kalma ba tare da taskili ko kuma yi wa sadun ɗin shadda ba, amma duk ragowar makaranta sun karanta shi da yi masa tashdidi. Haka kuma yake a duka ƙira'a ɗin guda 10. Shi kaɗai Asim ya kaɗaita da yin takhafifi a nan. To mai shaɗibiya yana cewa wa tasaddaqu khifun ma tarji'una qul bi dhammin wa fathin an siwa waladil ala. Hukunci guda biyu ne a wannan baitin, amma dai wanda mu muke magana a kai shine na farko. Nama ma'ana ramzi na nunun na Asim ya yi takhafif a kalmar tasaddaqu, duk ragowar kuma guda shida sun masa tashdidi. To sai kuma a bambanci na 11 da na 12 a cikin tadayantun, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum. To dukkan makaranta sun karanta shi an tadilla ihdahuma, ma'ada Hamza. Hamza shi kaɗai ne ya karanta shi da kisra, in tadilla ihdahuma. Sannan kuma sai kalmar fatudhakkira, akwai ƙira'a uku a kanta. Akwai waɗanda su karanta ta fatudhkira, akwai wanda su karanta shi fatudhakkira, akwai kuma shi Hamza da ya karanta ta fatudhakkiru. To mai shaɗibi yana cewa wa fi an tadilla al-kasru faza wa khaffafu fatudhkira haqqan warfa irrafa ta'dila. To wannan kamar inda na ce, saboda haka Hamza zai karanta shi in tadilla fatudhakkiru, sannan kuma ragowar za su karanta shi an tadilla ihdahuma fatudhakkira. A wannan shine ƙira'a a guda uku. To sai kuma abu na 13, tijaratun da hadiratun. Haka Hamza ya karanta a wannan wuri na Baƙara. Mai shaɗibiya yana cewa tijaratun in raf'ahu fi nisa thawa wa hadiratun ma ha huna asimun tala. A cikin suratun Nisa'i, tijaratan a cikin suratun Nisa thawa, wannan ramzi ne na Kufawa, Asim da Hamza da Kisa'i, to sun yi karanta za mu ce da nasaba kenan, Kishiyar rafa'a. Amma a nan tijaratun hadiratun, Asim shi kaɗai ne ya karanta shi da tijaratan hadiratan, amma duk rago sun karanta shi da tijaratun hadiratun. Mun je cikin Suratun Nisa sai kuma mu yi sake bayanin wannan. To sai bambanci na 14 da na 15, wanda mun kusa kaiwa, dama guda kusan 17 ne bambance-bambancen. To a nan mun zo a kan kalma da yake ya gafiru liman ya sha'u wa yu'adhibu man ya sha. A waɗannan wurare guda biyu, Hamza ya yi wa ra'un ɗin da ba'un ɗin jazma, ya gafir liman ya sha da yu'adhib man ya sha, haka zai karanta shi. A mai Shaɗibiya yana cewa wa qasru yaghfir ma yu'adhib samal ula shadal jazmi. To saboda haka a nan Hamza da Kisa'i da kuma Sama, Nafi'u, Ibn Kathir da Abu Amr, dukkansu sun yi karanta da jazma. To kun ga waɗanda ba sa ciki su ne Asim da Ibn Amir. To saboda haka su sun karanta shi da rafa'a kenan. To sai kuma ice da ya ce shinun ɗin ramzi ne na Hamza da Kisa'i, Sama kuma dama mun yi bayani. Wattauhidu fi wa kitabihi sharifun wa fi tahrim jam'uhima ala. Wato ita wannan kalma kitabihi a nan da tauhidi, ko kuma akwai kuma wanda suka karanta ta da jam'i kutubihi. To saboda haka sharifun, shinun ɗin ramzi ne na Hamza da Kisa'i, to sun karanta da tauhid a nan, su kaɗai suka karanta shi da kitabihi, amma rarrago sun karanta shi wa kutubihi. To kuma akwai irin wannan a cikin Suratul Tahrim, shi ma akwai waɗanda suka karanta da tauhid, akwai waɗanda suka karanta da jam'i. Waɗanda suka karanta shi a can da jam'i hima ala, da Abu Amr ne da Hafs suka karanta da kutubihi, amma duk ragowar ƙura'u sun bi Hamza da Kisa'i a nan wajen karantawa da tauhidi, kitabihi. To banda wannan kuma mun zo kusa da ƙarshen bayaninmu, ko kuma wannan shine abu na ƙarshe a cikin Suratul Baqara. To amma da yake izu izu muke ɗauka, akwai farshi guda biyu da suka shiga cikin Suratu Ali Imran. Na farko dai shine kalmar at-Taura. Wannan kalma akwai masu mata fataha, wata shine a karanta ta da at-Taura. To akwai masu yin mata kuma imala, at-Taure. Akwai kuma masu yin wanda suke mata takalili baina baina, at-Taura. To mai Shaɗibiya yana cewa wa idh ja'uka at-taurata ma rudda husnuhu wa qullila fi jawdin wa bil khulfi bullila. Idh ja'a, wannan yana nufin imala kenan. Saboda haka a yin imala a cikin kalmar at-taurata ma rudda husnuhu, mimun Ibn Zakwan, ra'un Kisa'i, ha'un Abu Amr. To wannan mutlaƙan duk inda kalmar ta zo a cikin Alƙur'ani suna mata imala. To bayan imala akwai shi kansa wanda muke magana Hamza, kuma ya yi tarayya da Warshu, suna yi wa wannan kalma Taƙalili tare da ɗan uwan Warshu ɗin Ƙalunu, amma shi bi khulfin, da wato fuska biyu. Don haka ice wa bil khulfi bullila. Ba'un ramzi ne na Ƙalunu, jimun ramzi ne na Warshu. To shi yana da fuska biyu, kana iya masa fata ko kuma kai masa kisra. To wannan shine bayanin da za mu yi a kan Attaura. To sai kuma na ƙarshe, sayugulabuna wa yuhsharuna. Dukkan makaranta sun karanta shi satugulabuna wa tuhsharuna, banda waɗannan rawuye ko kuma ƙari'ai guda biyu masu ramzin shinun, ko da ike a baitin bai amfani da shinun ba, amma dai ya nuna mana cewa da Hamza da Kisa'i ne. Dan a baitin cewa yi wa fi taglibuna al-ghaibu ma tusharuna fi ridan wa tarawna al-ghaiba khussa wa khullila. Ma'ana a cikin kalmar taglibuna da tuhsharuna, to an karanta da gaiba, ma'ana da ya'un kenan. Suwaye suka karanta da ya'un? Su ne fi ridan. Fa'un ramzi ne na Hamza, ra'un kuma ramzi ne na Kisa'i. To wata rauna gaiba khussa wa khullila, wannan baya cikin abin da muke da bambancin Hafsu da Hamza. To amma dai tun da mun kawo baitin, yana cewa kalmar ya rauna da take da gaiba, wanda khussa kha'un ramzi na dukkan ƙara'ai guda shida ma'a da Nafi'un da suka karanta da gaiba, to shi Nafi'u ya karanta shi da khitaba kenan, tarauna. To a wannan shine bayanin da za mu yi, kuma zan miƙa mu ga ɗan uwanmu gwani Dr. Yahuza Hussein ya mana bayani wanda zai kamo ƙarshen wannan darasi namu na takwas. Gwani Dokta, bismillah.
Amma da idan muka izu uku huɗu zaka ga kuma an saba. Ka shirya? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, Dr. Gwani Faruk, Allah ya saka da alheri da wannan bayani da sharhi da muka ji daga gare ka. Haka sauran gwanaye da suke wannan waje da irin su Malam Mustapha da abokan aikinsa da masu saurare da masu bibiya, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan yammaci mai albarka, a inda za mu ci gaba da wato wannan shiri namu na ainihin ƙoƙarin fayyace yadda ƙira'a ta Imamu Hamza take. Idan ba a manta ba, mun ɗauko babin wato waƙafin da Hamza da Hisham suke yi a kan kalmar da ta kasance akwai alhamza a cikinta idan sun yi waƙafi, a inda kusan yanzu za mu tashi wato wa baitin da yake cewa wa ashmim wa rumfi masu wa mutabaddilin. Bari in karanta su mu ji. Imamu Shaɗibi yana cewa wa ashmim wa rumfi ma siwa mutabaddilin biha harfa maddin wa arifil baba mahfila وما واو نسلي تسكان قبله أو الياف عن بعض بالإدغام حملا وما قبله التحريك أو آلف محركا طرفا فالبعض بالروم سهلا ومن لم يرم واعتد محضا سكونه وألحق مفتوحا فقد شذ موغلا وفي الهمز أنحاء وعند نحاته يضيء سناه كلما اسود اليلا. To, a nan Imamu Shatibi ya zo yana mana bayanin ainihin wato kalma wadda take akwai alhamza kuma Imamu Hamza ya yi waƙafi a kanta. To, kamar yadda bayani ya gabata, ko dai ya kasance alhamza a farkon kalma take, ko alhamza ta kasance ita ce harafi na biyu ko na dai ko na uku ko na huɗu, amma dai ya zama ba ita ce ta ƙarshe ba, shine ake cewa tana tsakiya kan kalma kenan. In ya kasance ba ita ce harafi na farko ba kuma ba ita ce harafi na ƙarshe ba, shine abin da ake nufi da wasatul kalima. Alhamza ta zama ba ita ce harafin farko ba kuma ba ta zama ba ita ce harafin ƙarshe ba. Sannan sai ko kuma kashi na uku, alhamza ta kasance a ainihin wato ita ce harafi na ƙarshe a kalma. To, wannan hukuncin da Imamu Shatibi zai mamu zai gaya mana na ishmami da rawum, yana magana ne kawai akan alhamzar da ta kasance a ƙarshen kalma idan Imam Hamza ya waƙafi a kanta. To, shine yake cewa: wa ashmim wa rum fi ma siwa mutabaddilin biha harfa maddin wa arifil baba mahfila. Idan ya kasance alhamza ta zo a ƙarshen kalma, sannan kuma wannan wato alhamza ɗin Imamu Hamza ya yi waƙafi a kanta, to ya ce za ka iya mata ishmami ko ka iya mata raumi ko ka iya karantawa da raum, amma kada ya kasance banda alhamzar da aka yi ibdalinta zuwa harafin madda. Idan alhamza an yi ibdalinta zuwa harafin madda, to banda ita, ita ba za ta ɗauki ishmam ba, ba za ta ɗauki raum ba. Sannan kuma za mu zo mu ji ainihin me ishmam ɗin nan ma da ake ta magana. Imamu Shatibi yana cewa akan ishmam: wal ishmamu itbaqu shifahi bu'aidama yusakkanu la sautun hunaka fayashala. Shi ishmam shine ainihin wato ka haɗa leɓukan guda biyu, sai ka turo su, ka yi ishara akan cewa wannan harafin da ka tsaya a kansa damma gare shi. Wannan nuni zuwa da shafataika da leɓanka guda biyu shine ake kira ishmam. Haka ma Imamu Sakawi ya ce huwal ishara ila harakati min ghairi saut, shine nuni na wato yanayin wasalin kalma ko harafi ba tare da an fitar kuma da sauti ko an fitar da an yi firici ba. To, kaman ka ce misali, kaman ka ce ala innahum humus sufaha. To, kaga wannan ɗin da na nuna, na tsaya amma na yi ishmami, na turo, to shine abin da ake kira ishmam. Ala innahum humus sufaha. To, kaga na tsaya amma na yi nuni akan cewa harafin da na tsaya akan shi yana da me? Yana da zamma ba tare da na fitar da sauti ba. To, shi suke cewa me? Shi suke cewa ainihin wato ishmam. Shi kuma raumu, Imamu Shatibi ya ce wa raumu ka isma'ul muharraki waqifan bi sautin khafiyin kulla danin tanawwala. Shine wanda shi kuma zaka faɗi wasalin kalman da harafin da ka tsaya a kai, amma ba tare da ka faɗa da ƙarfi ba, sai dai na kusa da kai ne kaɗai zai ji cewa ka faɗi wasalin, amma na nesa shi ba zai ji ba. Kaman ka ce ala innahum humus sufaha'u. Kaga na faɗi ainihin wasalin, amma na kusa ne zai ji, amma na nesa ba zai ji ba. To, wannan shine ake kira ainihin wato ishmam da kuma arraumu. To, Imamu Shatibi a nan da ya ce wa ashmim wa rum fi ma siwa mutabaddilin biha harfa maddin wa arifil baba mahfila, yana nufin cewa duk wanda yake karatu da ƙira'ar Hamza, to mukhayyarun bainal itiyani bi ishmam wa baina tarkihima. Yana da zaɓi, yana da fuska biyu, ko ya zo da ishmam ko rom, ko kuma kada ya yi ishmam kuma kada ya yi rom. Zai iya yi ɗaukan ɗaya daga cikinsu, ko ya ɗauki ishmam ko ya ɗauki arrom, ko kuma ma gaba ɗaya ya ƙi ɗaukan kowanne a cikinsu. Shi yasa Abdul Fattah Al-Qadi yake cewa ma'anar bait wa ashmim wa rum fil hamzil mutatarrif al mutaharrik. Yace ma'ana yana nufin ka yi ishmami ko kuma ka yi raum alhamza ta ƙarshe wadda aka yi wakafi a kanta, amma wadda ta kasance tana da wasali, sannan kuma an tsaya a kanta, an ɗaure ta saboda wakafi, sannan kuma an canja ta da irin yanayin canji wanda Imamu Hamza yake yi, shine ko dai naƙali Ko dai ko kuma wato hasfu ko kuma ibdali da sauransu. To duka ko waɗanne, shi yasa ya ce bi anwa'i takfifil mutaqaddima, ya ce illa ma khaffafa bi ko illa ma khuffifa bi ibdali harfu maddin, sai dai idan ya kasance canjin da aka yi wa wannan alhamza din ibdali ne zuwa harafin madda, to anan fala yajuzu dukhulul ishmam wala rawm. Wannan abu zai yi a ce za a shiga da idgam da ishmam ba ko rawm. Shi yasa shi kansa Imamu Shatibi ya ce fi ma siwa mutabaddil, shine ma'anan fi ma siwa, ma'ana cewa kada ya kasance in za ka yi rawm ko za ka yi ishmam, to ka tabbatar da cewa ita wannan alhamzar da ka tsaya a kanta ba a yi ibdalin ta an canja ta zuwa harafin madda alif ko wawun ko ya'un ba. To wannan shine ainihin abin nan ɗin da yake nufi. Sannan kuma sai aka zo aka magana shi ishimam ana yin shi ne in ya kasance wato harafin da ka tsaya a kai yana da dhamma, shine kaɗai ake ishimam. Ma'ana ishimam ba a yin shi da fataha ko kasra, sai dai dhamma kaɗai. Shi yasa Imamu Shatibi ya ce wa fi'luhuma fi dhammi war raf'i waqifan ko. To shine shi da raumu ana yi wa wasalin mai damma, shi ma ana masa raumu, sannan ana masa ishimam. Sannan sai ya ce amma shi raumu ana yi wa kasara, mai kasara ne, ana yi wa mai kasara ma raumu, amma ba a masa ishimam. Bi ma'ana a taƙaice, idan wasu alhamzar ɗin da take mai wasali wadda aka tsaya a kanta kana kira'a ta hamza, to in ya kasance wannan alhamza ɗin tana da dhamma, to kana iya yin ishimam, kana iya yin raumu. Amma in ya kasance kisira gare ta, to ba za ka yi ishimam ba, amma za ka iya yin raumu. Amma in ya kasance fataha gare ta, to ba ishimami ba raumu. Shi yasa Imamu Shatibi ya ce walam yarahu fil fathi wan nasbi qari'un, babu wani ƙari'i da yake cewa ya za a iya yin ishimami ko raum akan fataha, ba abu. Amma ya ce kuma duk da cewa kuma wa inda imamin nahwi fil kulli umila, su malaman luga irin su Sibawaihi su suna ganin a yare na Larabci, ba a kira'a ta karatun Qur'ani ba, za a iya yin har ainihin fataha din, za a iya ainihin wato raumu akanta, amma a kira'a ba a yi wa mai fataha ta. Sannan sai Imamu Shaɗibi ya ce wa ashmim wa rum fi ma siwa mutabaddilin biha harfa maddin wa arifil baba mahfila. Kaga ya ce za ka iya yin ishmami da romu, amma banda inda aka yi ibdalin alhamza harafin madda. Idan an yi ibdalin alhamza zuwa harafin madda, to babu ishmami, babu rawm. To idan kana son ka san waɗannan abubuwan, to shine dole sai ka ɗan koma baya. Saboda me? Saboda alhamza ɗin da muke magana a nan, alhamza wadda ta kasance a ƙarshen kalma, sannan ta kasance tana da wasali. So kaga abin nan ta kasance tana da wasali. To duk alhamzar da ta kasance ita ce a ƙarshen kalma ta zama tana da wasali, ko dai ya zama harafin da ya zo kafinta sakin ne mai ɗauri, ko kuma ya zo harafin da ya zo kafinta mai wasali ne. To idan ya kasance harafin da ya zo kafinta harafi ne shi ma mai wasali, to wasalin nan zai iya zama fataha, zai iya zama kisra, zai iya zama damma. Misali ansha'a, sai ka tsaya wa huwa alladhi ansha'a, sai ka tsaya akan ansha'a, kaga zaka ce wa huwa alladhi ansha, kaga kayi ibdali. Haka in ka ce yunshi'u, kalmar yunshi'u, yunshi'un nash'ata, sai ka tsaya akan kalmar yunshi'u. To in kana karatu da kira'ar hamza zaka ce yunshi, ka kayi ibdali ya. Haka damma, kaman kalmar lu'ulu'a, sai ka tsaya zaka ce waluluwa, kaga kayi ibdali zuwa wawi. To kaga anan wannan misalin da muka baka, to misali ne na cewa ya kasance ainihin wato alhamza ta zo a ƙarshen kalma, sannan harafin da ya zo kafinta shi ma harafi ne wanda yake da wasali. To irin wannan hukuncinsa shine za ka yi ibdali. To tunda in an yi ibdali, ka za ka ibdali ne zuwa alif ko wawun ko kisra, yadda ka samu ainihin wasalin kalma ɗin. To don haka irin wannan babu maganar raumu da ishmam a cikinsa. Me yasa? Saboda An yi ibdalin waɗannan alhamzojin, an sha'a an yi ibdali zuwa alif, an sha, yunshi'u zuwa ya yunshi, walu'lu'a an yi zuwa wawun waluluwa. To don haka babu maganar raumu. Hukuncin sa dama wannan kamar yadda ya gabata, Dr. Gwani Faruku ya mana bayani cewa shine kawai za a yi ibdali duk lokacin da ya kasance alhamza ita ce a ƙarshen kalma, kuma wasalin harafin da ya zo kafin ta ita ma tana da wasali, kamar yadda Imamu Shatibi ya faɗa yake cewa fa abdilhu an wa harfa maddin musakkinan wa min qablihi tahrikuhu qad tanazzala. To wannan na farko kenan. Ko kuma ya kasance harafin da ya zo kafin alhamza harafi ne mai ɗauri. Idan harafin da ya zo kafin alhamza harafi ne mai ɗauri, to tana da ainihin zaka kasa ta har kashi huɗu. Kashi na farko ya kasance harafin da ya zo kafin ta alif ne, kaman kalman ja'a, minas sama'i, ya sha'u. To kaga a nan in ka koma shi ma a yanda aka yi mana bayani, Dr. Gwani Faruk ya yi mana bayani hukuncin waɗannan dukansu, za ka yi hukuncinsu, za ka yi ibdal ne. Za ka ce ja, za ka ce minas sama, za ka ce ya sha. Don haka tunda za ka yi ibdalin, za ka yi ibdali, to zai zama cewa shi ma wannan ba za ka yi ishimam ko raumu ba, saboda wannan ya shiga ƙarƙashin hukuncin siwa annahu min ba'di ma alifin jara yusahiluhu ma tawassata madkhala wa yubdiluhu ma tatarrafa mithlahu wa yaksuru aw yamdi ala al-maddi atwala. Wannan shine kashi na farko ga wanda ya kasance in harafi ya zo sakin kafin alhamza. Na biyu, ya kasance harafin da ya zo kafin alhamza harafi ne sakin wanda yake da ɗauri, amma ba harafin madda ba ne, harafi ne sahihi. Idan an ce harafin sahih, ana nufin duk harafin da ba harafin madda ba, ma'ana ba alif ba, ba wawun ba, ba ya'un ba. Shine kaman mil'u, dif'un, almar'u. Waɗannan hukuncin su ga kamar yadda ya gabata shine za a yi annaqulu, za a yi annaqulu. To shine wa harrik bihi ma qablahu mutasakkinan. To irin wannan za a yi mishi annaqulu. To idan kai wannan annaqulu, kai mai naƙali, to za ka ga cewa ya halatta ka yi mishi mai, ya halatta ka yi ishmam da rawum ga wanda ya kasance mai rufu'a ne kamar dif'un, kuma ya halatta ka yi mai, ka yi raumu ga wanda yake mai kisra ne, kamar in ya zo kan almar'i kawai. To wannan ne kafin alhamza ta ƙarshe ya kasance sakin ne, amma harafi ne na lin. Shi kuma harafi na lin shine duk lokacin da aka samu wau wanda yake sakin amma kafin sa fataha, ko ya da take sakina kafin ta fataha, kaman alaihim da'iratu sau da kuma hallana min al'amri min shayi. Kaga a nan dukkan su ya'un ta zo sakina amma kafin ta fataha, sannan wawun ya zo shi ma sakin kafin sa kasa fataha. Shi kuma wannan hukuncinsa idan ka tsaya da kana kira'ar hamza, shi ma za ka yi annaqulu ne, za ka yi naƙali. To idan ka yi naƙali, ya halatta kai ishmam ga wanda yake da damma, kuma ya halatta kai raumu ga wanda yake da damma ko kisra. Na huɗu wanda shine na ƙarshe shine ya kasance harafi ne sakin. Shi kuma wannan harafi sakin ɗin, ainihin shi wannan harafin ya kasance harafi ne za'id, ainihin ƙara shi aka yi a kalma ɗin, kuma bayan an ƙara shi kuma ya kasance sakin. Irin wannan ya zo a wawun ko ya'un kawai. Wawun kaman kalman ƙuru, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, da kuma ya'un ko innaman nasi'u, innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. To a nan idan ka tsaya da Imamu Hamza, hukuncinsa shine za ka yi wato ibdali, sannan ka tsaya da shadda, ka ce thalathata quru, haka innaman nasi. To a lokacin da kai wannan kana shi ma ya halatta ka yi mai, za ka, ok, shi wannan zai zama kamar hukuncin shi zan zo zan bayani yanzu akan yanzu insha Allah. To idan mun fahimci yanayin yanda alhamza almutatarrifa take, to ga shine hukuncin zai zo kamar haka. Shine yajuzu dukhul al-ishmam wa rawm fi hadha alhamz fi jami'i ahwalihi illa fi hali ibdali harfa maddin, fa idha ubdila harfa maddin bi an waqa ba'da harfin mutaharrikin aw ba'da alifin fayamtani dukhul al-ishmam wa rawm fi. Duka waɗannan rabe-raben da kashe-kashen da na kawo na alhamza, to in dai an yi waƙafi kana karatu da kira hamza, to.
To ya halatta ka yi ishmam da raum in ya kasance alhamza tana me, tana da damma, za ka yi ishmamu da raum in ka ga dama, in kuma kisra ce za ka yi raum kawai, amma banda wanda aka yi ibdalinsa harfa maddin. In an yi ibdalin ta harfa maddin, la ya juzu, ba zai yi ai ishmam ko raumu ba. Don haka sai ya zama cewa inda za ka iya yin ishmam da raumu shine fi hali naqli harakatihi ila ma qabl, in an yi naƙali, duk gurin da aka yi naƙalu akan alhamza ta ƙarshen kalma, to in ta kasance za ta ɗauki bamma, ta alhamza tana da bamma ainihi ko kuma kisra, to ya halatta kai ishmam ga wadda take da bamma, kuma kai raumu ga wadda take da bamma da kisra, kamar yadda muka yi bayani a can. Sannan idan an yi ibdalinta wawun kas irin wadda ya kasance wawun ɗin za'ida ce, shine hali na ƙarshe da na faɗa, irin kalman ƙuruk da kalman annasig. Idan ka yi wannan shi ma to ya halatta ka yi me, ya halatta a yi ishimam ko a yi raum. Shi yasa Imamu Shaɗibi da ya yi wannan bayanin ya ce maka wa'arifil baba mahfila, ka san wannan babin sosai. Shi yasa an ka zo ka karanta wannan babin, saboda wannan baitin na farko, wa ashmim wa rumfi ma siwa mutabaddilin biya harfa maddin wa arifil baba mahfila, yana da alaƙa da sauran baitutukan da za su zo har zuwa ƙarshen wannan babin. To shi yasa yana da kyau, kamar yadda da kai ya ce maka wa'arifil baba ɗin nan, ka san wannan babin, shine yasa muka yi wannan tafsilin kamar yadda na yi bayanin shi ɗaya bayan ɗaya a haka, wanda kuma kamar yadda muka ga za mu ga cewa lokaci, insha Allahu wannan baitin guda ɗaya shine karatunmu na wannan satin, amma ina son lalle masu sauraro su fahimce shi sosai kamar yadda na yi wannan bayanin, saboda sauran baitukan da za su zo, wa ma wawu nasliyun tasakkana qablahu awliya fa an ba'dhin bil idghami humila, zan koma dai ainihin zuwa sharhin da aka yi na yau saboda a gane ainihin abubuwan yanda suke. Alhamdulillah rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allah madaukin sarki ya sakawa Dr. Gwani Faruk da alheri a bisa wannan jawabi da bayani sosai akan abin da ya shafi wato bambance-bambance na salo na karatun Alkur'ani wanda ya zo tsakanin riwayatu Hafsin an Asim da kuma qira'atu Hamza a izin tilkar rusul faddalna ba'dahum. Ya kawo abubuwa da yawa na bambanci na farsh da kuma na usul. Daga ciki akwai inda za mu bayanin taujihil qira'at, kaman kalman qala a'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir da kuma qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, wanda idan aka kalli ainihin farkon ayan akan aukan ladhi marra ala qarya wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. To tunda yayi wannan tambayan yake cewa anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yana mamaki kuma yana tambayan ta yaya zai zama Allah ta'ala ya raya waɗannan mutanen alƙaryan da gasu ga baki ɗinsu duk a kwance a mace. To sai Allah maɗaukin sarki ya nuna mishi ainihin wato mu'jiza da iko nashi, aka fara daga kansa tukun da shi da ainihin jakin shi wanda yake shine abin hawan shi a wannan lokacin, har aka zo aka kashe shi zuwa wasu shekaru, sannan kuma aka zo shi ma shi aka tada shi. To bayan an tada shi kuma aka ce kalle abincin shi da guzurin shi, wanzur ila himarika wa linaj'alaka ayatan linnas wanzur ila al-izami kayfa nunshizuha ko kayfa nunshiruha thumma naksuha lahma. To duk ya zo aka zo kuma aka tada ainihin wannan kasusuwan da komai na jakin shi, aka harhaɗa aka tashe su a gabansa ya gani. To sai Allah ta'ala ya ce qala alam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Sannan sai Allah ta'ala a bisa kira'an qala alam anna Allah akan cewa wannan fi'ili fi'ilul amri ne, sai ai ma'ana Allah ta'ala sai ya ce masa to lalle ka sani cewa anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah madaukin sarki mai iko, mai cikakken iko ne akan komai. Sai ya zama wannan kira'a ta jumhur tana nufin in i'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir magana ce ta Ubangiji. Akan kira'an qala a alamu kuma fi'ili ne mudari'i na shi wanda yake magana, shi allazi marra ala qarya kenan.
Ko wasu suna cewa Uzairu ne. To shi ne da kanshi bayan duk an nuna mai wannan mu'jizan, ƙala sai ya ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle ni na san cewa Allah maɗaukakin sarki mai cikakken iko ne akan komai. To wannan shine ainihin tauji'in waɗannan kira'o'i guda biyu. Sai kuma kira'an fa'adhanu bi harbin min Allahi wa rasuli da kuma fa'adhinu bi harbin min Allahi wa rasuli, akan ainihin wato hanin da Allah maɗaukin sarki ya yi akan a cire ba. To waɗanda suka hannu, Allah maɗaukin sarki ya nuna cewa ko da a can baya suna ci kuma suka zo suka hannu, suka ji abin da Allah ta'ala ya faɗa suka hannu, to Allah ta'ala ya yafe musu. Amma waɗanda suka ja suka ce su ina, su za su ci gaba suna jayayya da hukunci na Allah, to shine Allah ta'ala ya ce fa'adhanu bi harbin min Allahi wa rasuli. A kira'an jumhur ta fa'adhanu bi harbin min Allah, fi'ilul amri ne shi ma dai. To amma fi'ilul amri ne da ake magana da su wannan waɗanda suka yi jayayya ɗin, su waɗanda suka nuna cewa su ba za su hannu ba. Sai Allah ta'ala ya ce to ka sanar da su, a sanar da su. Ka kalman azan kenan, shine sanarwa, shela, a yi shela a sanar da su cewa lalle sun riga sun fara yaƙi tsakaninsu da Allah ta'ala da manzansa. A ƙira'an kuma fa'azinu bi harbin min Allah wa rasuli, to ana gaya musu to lalle su waɗannan da suka nuna jayayya ɗin, to su sani kuma su sanar da ire-irensu cewa lalle sun shiga yaƙi tsakaninsu da Allah maɗaukin sarki da manzansa. To a bisa dukkan kira'an guda biyu, da fa'azanu da fa'adinu, duka fi'ilul amri ne, sai dai fa'azanu muwajjah kan waɗanda ake magana da su, shi kuma fa'adinu ana nufin su sanar da wasunsu kenan, kamar inda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Anbiya: fa in tawallaw faqul azantukum ala sawa. Wallahu a'lam.
To alhamdulillah, dokta, mun gode da wannan bayani mai gamsarwa. Kuma wannan yana nuna mana cewa duk inda aka samu bambancin ƙira'a akan wata kalma, to akwai dalili, ko dai dalili ne na nahawu, ko dalili ne na wurin zama, ko kuma dole dai zama akwai wani dalili. Kuma kamar yadda muka ce, insha Allah, duk inda aka samu damar yi wa mutane bayani kamar yadda Dokta Gwani ya yi, za mu dinka yin bayani domin mutane su daɗa fahimtar ma'anar bambance-bambancen da aka samu. To da wannan kuma muke cewa mun zo ƙarshen wannan darasi namu na takwas. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.